Barka ku da warhaka, barka ku da kasancewa tare da mu. Muna muku fata alheri. Ku gyara zama domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Muna ɗauke da labari da ɗumi-ɗumin shi. Labari ne wanda duk wani ɗan Nijar ya kamata ya saurare shi, wanda ya sha labarin da ya zamanto sakamakon da ya banka ba da na sakin waɗannan fursunoni na siyasa dangance da ministrori waɗanda sun ka zamanto tun lokacin da aka yi juyin mulki ga hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ne, waɗanda aka kama tsawon shekara 2, waɗanda an saki da dama daga cikinsu. Akwai alƙalumman da sun ka ba da cewa akwai waɗanda ba a yadda saki ba, waɗanda shari'ar su ba ta tsaya ba, waɗanda kuma ya kamata su ma a ce an rattaba hannu domin ganin cewa an sake su, amma sai an bi wasu ƙa'idodi waɗanda ya kamata a cike, waɗanda za su ba da damar sakin su ko kuma sakin talala ko kuma a sallame su gaba ɗaya. Daga cikinsu waɗanda an ka saki dai yanzu a halin yanzu akwai Ibrahim Yakuba wanda yake da jam'iyyar na MPR Kishin Ƙasa, da kuma Sani Abba wanda aka sani Muhammad Sani Abba ɗan Isuhu, kuma da kuma Kagado shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya da sauran dai waɗanda suke. Akwai waɗanda kuma 'yan Nijar suna kiran yake da cewa ya kamata su ma a sake su, tunda su ma dai laifin su duka laifi guda ne da su da waɗancan, ya kamata su ma a duba da ganin cewa an sake su. Amma yanzu sai ku saurari wannan labari domin ku yi alƙalanci kuma ku ba da ra'ayoyinku. Dukan ku kuna da damar ba da ra'ayoyin. Wanda suke da buƙatar su tuntuɓe mu ko su yi magana da mu, a ƙasan description wannan bidiyo ko wannan channel tamu akwai lambar mu ta WhatsApp. Kuna iya tuntuɓar mu domin ku ba mu ra'ayoyinku, ku saurare mu, ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Ba sai mun cika ku da dogon surutu ba. Wannan bidiyo buƙatar ku share duka 'yan Nijar muke, 'yan ƙasa muke, kowa yana da 'yancin faɗi albarkacin bakin shi. Don haka duk wanda yake da wani ƙorafi ko wani ra'ayi, to yana iya tuntuɓar mu domin ba da ra'ayin shi. Kuma in yana da buƙatar wata shawara yake son ya kai ga hukumomin gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji, kuma yana iya tuntuɓar mu domin ba da ra'ayin shi.
Da warhaka, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci wanda za ni gabatar muku labarun sashen Hausa na wannan marice na Alhamis 5 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1446, wacce ta daidai da 3 ga watan Afril miliyadiya na shekara 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu sauraron mu, ga labarun naku ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa ni Usaini Agali. Ga labarun wanda za mu fara sanar da ku cewa a wannan marice na yau ne ministan da ke kula da sha'anin shari'a na ƙasar mu Nijar ya kaddamar da zaman taron manema labarai domin tattaunawa akan muhimman batu. Musamman taron manema labarai ya mai da hankali kacokam akan ahuwa wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya kaddamar biyo bayan zaman taron tattaunawa da aka kaddamar a wannan ƙasar tamu Nijar. Ga dai ƙarin bayani da abokin aikinmu na fannin Faransanci Awali Sabo Zoman da shi kamar haka.
Dangance da matakin da justice ta ɗauka na zartar da umarni da shugaban ƙasa da General d'Armée Président de la République Abdurrahman Tchiani ya ba mu, an ɗauki matakai wanda suka shahi mutanen da aka yi ƙorafin a sake su, sabida wanda suka 'yan ƙasa da suka je gujen Assise National sun ce irin waɗannan bayan Allah da hannun yari ai ƙoƙari shugaban ƙasa ya sake su, ya ba mu umarni mu sake su. Muka kafa ɗan ƙaramin kwamiti wanda ya nazarin dosen kowa da kowa, da yana ganin dosen ya shahi kamar abin da ya kai mutum 60 da wani abu. Cikin waɗannan mutanen akwai wanda an musu shari'a, an kama su a zama na gidan yari na shekaru daban-daban. Su ne dosiyan ɗinsu Salu Suleiman, Ambali Isifi da Amadu Hassan Shekaru. Yanke ma su ma cikin wannan akwai wani dosiye wanda aka gare su na Morihimu wanda ya shahi wasu can daban cikinsu. Mai dan tuleka wanda aka yi mashara ta zamanto an kama shi da zaman gidan yari na shekara kaza, tunda aka ba da umarni a sake shi, hanya guda ke za a yi a bi ko biyu, ko a ba shi kason talala ko kuma wata talala liberté, a sake shi da wasu ƙa'idodi da za a azamai, shi aka ce ma liberté conditionnelle, ko kuma a yahe mai. Dangance da haka za shugaban ƙasa ya sa ma kudirin da karya hannu wannan mutane an yahe musu abin da ya yi sarwa na gidan zaman su gidan yari. To kuma akwai wanda su an musu shari'a amma shari'a ba ta zamana ba, tunda mutane sun ɗaukaka ƙara kotu kurdita. Kenan wannan su mataki guda na za a iya ɗauka musu na yi musu kason talala. Kason talala ya kumshi hanya biyu. Hanya guda tana yiwa a kansu gaban tribunal militaire kamar in yana cikin session ya musu sakin talala, ko kuma In baya cikin session, cikin intercession, wannan nauyi ya rataya bisa kan president du tribunal militaire. To akan haka nan, tunda dossier duka wanda duk a gaban kotun muna da gwamnati tana mai designan commis d'office, muka sa le commis d'office kamar wasu na masu kare su. Ko kana da halin ka ɗauki avocat ko baka da halin ka ɗauki avocat, gwamnati ya rataya na ya doka ta rataya ma gwamnati nauyin duk wanda ya fuskanci shari'a gaban tribunal militaire dole sa an kame wanda zai kare su, aka sa wannan da za su kare su, tunda gwamnati na ga ɗaukar shari'ar su. Ko yana na da suka yi demande in liberté provisoire, commissaire de gouvernement ya amince, aka kai wurin president, president ya yi musu sakin talala. Wani kenan wanda aka yi ma shari'a na, amma shari'a ba ta zama ba tunda akwai hanyoyi wanda mutane za su iya su nemi su karya wannan shari'a. To akwai wanda su ba su kai ma matakin shari'a ba. Dosan shi yana bincike ga hannun alkali mai bincike. Kenan wanda suke dosan shi ko na alkali mai bincike gurin shi ne ya kamata su ma a musu sakin talala. To hanyar da an ka bi kenan wajen wanda duk dosan su bai kai wurin shari'a wanda suna wurin bincike, an ka bi hanyar aka yi musu sakin talala. Don wasu an ɗauka musu décret wanda an yahe musu tunda su an musu shari'a. Wanda aka yi shari'a ba ta zamana ba, dole ba a ya ce an yahe musu tunda ba wanda ga iya hakikance in shari'a za ta zartar da hukuncin da an kai musu ko kuma tana iya sake hukuncin. Kenan wanda baka san abin da ya laihi laihin shi ba zana ba, baka ka yaye mai. Don su dai sai da a sake su, a musu sakin talala kamin shari'a ga ƙariya. Waɗanda su ana cikin bincike ba a iza su ma gaban kotu, don su kuma babu wani abu sai aka bi hanya wajen juge d'instruction aka sake su. Wanga hanya president tribunal ya sake su wanda aka yi ma shari'a suna so Sale Sani Sale Guruza, wanda aka yi musu dosan su an musu shari'a, amma shari'a tana gaban kotu. Wancan su Salu an musu shari'a ta zamana, su an yahe musu. Waɗanda da attahe su Foumakoye Gado da na su exfiltration, su kuma dosiyan yana wurin alkali na bincike, shi an maharin da su kuma alkalin bincike nan na an ka ɗauki matakin an ka sake su.
Madalla, kun saurari ƙarin bayani daga ministan da ke kula da sha'anin shari'a dangance daga fursunoni wanda aka saki biyo bayan umarni daga zaman taro wanda aka kaddamar a wannan ƙasar tamu ta Nijar. A yanzu kuma sai mu sanar da ku cewa nashi ɓangare ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu a ranar jiya ne kai ziyarar gani da ido a kamfanin na ƙasa wanda ke noman shinkafa da kuma sarrafa da saida ta da kira Société du Niger. Maksudin wannan ziyarar ta minista domin ya ga da suke gudanar da tsarin kasuwancin ita wannan shinkafa ta gida da kuma irin halin da kamfanin da ke sarrafa shinkafa da ke ciki da kuma batun takin zamani. Minista ya nuna farin cikinsa da kuma jin daɗi irin abubuwan da ya gani, haka zalika ya isar musu da gaisuwa da yabo na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, inda kuma ya tabbatar musu da cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta kawo goyon bayan ta 100% domin kawo ƙarshen jigilar cimaka da ƙasar mu Nijar ke daga fiye da shekaru 60. Abokin aikinmu Isufa Albajiya ya kasance tare da tawagar da tarraki minista, ma'ana Rashida ita ce tare da minista, ta kuma nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin mahalarta wannan rangadin.
Wagga ziyara da minister mai girma na commerce ya kawo mana yau a nan ga kamfaninmu na Riz Niger. Riz Niger dai tana cikin kamfanuka kamar yadda mai girma mai daraja minister ya gai après les années de indépendance kusan société 70 da wani abu ne akwai Niger da uku. Yau Riz Niger kaɗai ce muke ganin akwai tsaye tana aiki matuƙa. Shi ma wannan me ya kawo haka? Sabili da ƙoƙarin da gwamnati yake nan ga kawo mana da kuma ma'aikata su ma sun kama ta kamar kayansu, sun riƙe amana. In na ɗauki misali daga le 26 juillet 2023 da aka yi juyin mulki, Riz Niger ta sussuka ton 17,000 da kusan 700 na shinkafa shanshera. Shi ya ba mu ton 9,000 da 'yan ɗigo na shinkafa fara wadda aka saida ma talaka. A 2024 mun sussuka ton 13,805 na shinkafa shanshera. Muka samu ton 8,000 na shinkafa fara wanda ake nan ga saida ma talakawa a mai rahusa. Bancin wannan akwai dussa ta bisashe kusan ton 1,000 shi ma da wani abu muka samu muka sa ma makiyaya sabilin bisashe. Sai mu ce dai Riz Niger yau tana tsaye tana aikinta yadda ya kamata saboda gwamnati ya kawo taimakon shi. Akwai angare da ake ba manoma suna badawa shinkafa A kan bacin angare ɗin ton 3,500. Sai mu ce mun gode ma minister da yawa ga zakkuwa, mun gode ma director general da yana tsaye ko da wani lokaci, yana tahiya, ya shiga nan, ya shiga nan, ya zo inda maiya ya gaya musu kukan shi dan a samu shinkafa ta isa talakawa, ba sai mun ɗauko shinkafa da ƙasar waje ba, shinkafa da bamu san ko ma menene a cikinta ba. A lokacin waganan nan aka noma ta cikin ƙasar mu, mun san ko menene, ko gishiri kasa da tanka kaɗan da mai sai ka ci ba matsala. Bari ma mun gode ma shugabanninmu duka, kuma muna tambayar su, muna roƙon su su ƙara ƙarfin gwiwa, su ƙara kawo taimako, saboda gamu zo mu ɗauko shinkafa da wata ƙasa mu kawo mutanen ba mu san abin da za su ci ba saboda kiwon lafiya.
Daga nan birnin Yamai labarin namu zai kai mu jihar Tilaberi domin sanar da ku cewa gwamnan jihar Tilaberi Laftana Kanal Maina Bukar ya jagoranci wani zaman taron wayar da kan al'umma, musamman malamai magada annabawa wanda suka hada da na addinin Musulunci da kuma mabiya addinin Kirista, dangance da ƙalubale na yanar gizo cewa da réseaux sociaux. Laftana Kanal Maina Bukar ya isar musu na farko da gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, da ta Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa ga dukkanin mabiya addinai, inda ya kira gare su da su ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman musulmi da kuma mabiya addinin Kirista, domin kauce ma dukkan wani rashin jituwa da kuma aiki da irin ƙalubalen maganganu a kan yanar gizo ko kuma réseaux sociaux na ɓata zamantakewa. Haka zalika su ci gaba da yin addu'o'i da kuma kawo goyon bayansu wanda suke yi ci gaba da yi ga Majalisar Ceton Ƙasa. Haka zalika nashi ɓangare magatakarda na huskar ofishin gwamnan jihar Tilaberi da kuma kantoma na Tilaberi sun dan taɓo mahimmancin zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, inda suka ci gaba da kira ga waɗannan jagororin addinai da su ci gaba da wayar da kan al'umma domin a samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗaurewa a cikin jihar Tilaberi da ma ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Daga jihar ta Tilaberi za mu je da ku jihar Tawa domin mu sanar da ku cewa a ranar Laraba da ta gabata ne an ƙaddamar da wani muhimmin zaman taro na wayar da kan al'umma akan mahimmancin yahiya, tattaunawa, cuɗanya juna, wanda aka yi shi ne tare da tsari na wakili musamman na gwamnati cewa da administrateur délégué na da'ira ta birnin Tawa, bisa ga umarni na gwamnan jihar ta Tawa, domin tattaunawa akan yafiya wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Gendarme Abdulrahman Tchiani ya kira ga 'yan ƙasa na mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya domin mu gina wannan ƙasar tamu. Colonel Major Umaru Tawai ya ɗauki jawabi domin jan hankalin al'umma musamman na jihar Tawa kamar haka.
Kamar yadda kuka sani, da an kai taro na Assises Nationales, shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi magana bisa kan mutane su yahe ma juna. To sai dai an ce kash, menene kashkin? Saboda akwai wasu mutane waɗanda su gane menene ma'ana magana shugaban ƙasa ba. Abun da an gure shugaban ƙasa bisa kan zancen a yahe ma juna da yi saboda ƙasa ta zauna lafiya, saboda duka ayyukan da ya kamata mu yi na cigaban ƙasa a gama gaba ɗaya duka Nijeriya a yi su tare a hidda juna kumya. Wannan yahewa da ce ma'aima juna, ya ce bai hana a ce in mutum yana da laifin da ya yi a ce justice ta aikin ta. Ba shi ne ba. In kana da dosiye, in ka yi laifin da ya kamata a hukunta ka, justice tana nan wurin ta. Shi kuma yahewa tsakanin mu yana nan wurin shi. Ko cikin gida ne, ko waje ne, ko tsakanin mutane ne, ko tsakanin garuruwa ne, duk an yi ma juna laifi. To wannan laifi da an kai ma juna shine an ka ce ya kamata ƴan ƙasa su diba tsakaninsu su yahe ma juna. Kuma shi shugaban ƙasa kiran da yi jiya ya ba da example bisa kan wannan kira da yi na a yahe ma juna. Saboda ya yi sinyan decret, akwai mutane da yawa waɗanda aka kama da laifi wanda ya sa a hidda su da cikin kaso. Kenan wannan abun da ya shi ya gwada ke lalle ya yi niyya kuma ya yahe bisa kan abubuwa da tunda inda bai yahe ba da bai sake su. Don kenan mutane su gane ke wannan abun da an kai shi lalle hanya ce shugaban kasa gwadi wanda ya kamata a ce duk 'yan Nijar inda suke in sun yi ma juna laifi lalle a gane a yahe ma juna, a yahe a ta yi tafiya guda a samu wannan ƙasa tamu mu samu mu ceto ta bisa kan wannan hali take ciki. Bayan wannan na biyu wajen haraka association islamic da sauransu duka ya ce mutane ya kamata a gane mai juna tunda kowa yana da abun da cikin zuciyar shi. Akwai wani wuri da an kai wata ɓanna da ake ce ma Fambita, inda wasu mutane sun ka zo cikin azumi ranar Juma'a sun kashe mutane, an kai musu kashin gilla.
Bisa wannan kuma shugaban ƙasa ya tambaya ce ai ma ƙasa addu'a bisa kan wannan abu. Wannan abu kai ko mu faruwa cikin Nijar.
Kun saurari gwamnan jihar Tawa Umaru Tawaye dangance da babban zaman taro na tattaunawa akan mahimmancin yafiya ga al'umma, musamman na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Sai ko mu dawo da ku a nan babban birni na Yamai domin sanar da ku cewa babban wakili na gwamnati cewa da administrator délégué na nan da'ira ta birnin Yamai a ranar jiya ne kasance a gidan samari da 'yan mata na jihar Seku domin gani da ido irin halin da gidan tarihi cewa da bibliotheque ke ciki, musamman wanda ana nan ana gyara shi, ana zamanantar da shi, wanda ƙasar Nijar da jamhuriyar Itali suka zo kuɗi kusan miliyan 30 na sefa domin zamanantar da wannan majiyar tarihi wadda kira bibliotheque, da inda matasa za su ci gaba da dudduba da karanta ababen tarihi, wanda an girka ta ne tun shekara ta 1963, a yau tana shekaru 62. Abokin aikinmu Isu Albaji ya kasance tare da tawagar. Ga abin.
Assalamu alaikum, sunana Hamani Baidar Mamudu. Ni ne directeur na culture, tourisme, artisanat. Donc ni ne yake kula da nan Gyado Seku. Taron bisa bibliothèque da yake cikin Gyado Seku. Kun san administrateur délégué Colonel Sumani Garanki Bubakar ya yi visit nan Gyado Seku, ya zo ya gani cikin wani irin matsala ne ake nan. Akwai matsaloli da yawa, amma bibliothèque in nan ne ya ja hankalin shi tukuna. Da ya ja hankalin shi, aka yi takarda da wannan Italy mission bilateral, an gane su, aka ce musu ya ne za su yi su kama mun muma wannan bibliotheque na a gyara shi, tunda mutane ba san shi ba. Kuma ga école da yawa, ga directori da yawa ba san da akwai bibliotheque nan da ya kamata yara su zo ko étudiant su zo nan su sami ilimi, su kare ilimi. Don saboda shi ne wannan bibliotheque su Italian suka ce za su kawo kaya, shi nan mairie kuma aikin mairie ne zai doko nauyin shi. Don ka shi ne wannan wata 2 ne in yayi so ƙwarai, amma shi entrepreneur yake semaine 6 yana yi shi insha Allah. Gaskiya wannan farin ciki ba mu kadai ne, wannan duka na garin Yamai da kewaye da ko duk Nijar dai, tunda bibliotheque kowa ya san da wuri ne da mutane su ana gamu a nemo ilimi. Akwai abubuwa da yawa dai da bibliotheque ɗin yana kawo mutane da cikin wannan bunkasa ilimi. Gaskiya farin ciki babba ne. Kiran da muna da wannan mutane su san da nan akwai bibliotheque. Lalle bibliotheque ɗin nan kuma nasu ne, saboda shi ne aka yi shi. Muna so mutane su zo nan tunda akwai bibliotheque da yawa, me wasu bibliotheque ba su nan ga samu kaman kula kaman wannan da abun da za a yi mishi. Tunda ana gyara, ana sa confort, duk confort da ake sa bibliotheque wannan ana sa shi. Don muna kira ga mutane professionnel na livre da ekololi da mutane da yawa su zo nan su wai utilize wannan bibliotheque.
Madalla masu sauraron mu, da shi muka ƙarshen labarun namu, sai kuma sanarwar da muke ɗauke da su. Sauran mu ta farko ta zo ne daga da'ira ta birnin Yamai, inda take sanar da ku cewa dangance da tsarin aikin na projet na zamanantar da birnin Yamai da kuma gyaran hanyoyi da kuma gotoci da suka zaizaye da kuma gyaran waɗansu hanyoyi da kuma zamanantar da waɗansu. Ga dai wadda aka tsara da za a gudanar da wannan aikin daga wannan yanki zuwa wancan yanki. Akwai yanki na farko wanda ya tashi daga Boulevard Buhari, Boulevard Tanimun, ya je har zuwa gaban Boutique Samira. Akwai kuma chateau na ɗaya Exutoire Gendarmerie, akwai chateau shi ma na ɗaya zuwa Gendarmerie, akwai réseau wanda kira Hotel Bravia, Boulevard de la République, sai kuma Avenue Zarmaganda zuwa Sapeur Pompier Lazare kenan, sai kuma daga Francophonie zuwa Avenue na Zarmaganda. Akwai aiki na réseau na Centre Aéré zuwa matattarwa ta Guntiyena, sai kuma yanki na magudanar ruwa ta Losugungu. Akwai kuma aiki na biyu wanda zai tashi daga Rond-Point Bare, Boulevard Tanimun. Akwai kuma aiki na Boulevard Tanimun zuwa matattarar ruwa ta ɗai wadda ke bisa wannan hanya ta Boulevard Tanimun, sai kuma Boulevard Tanimun zuwa matattar ruwa ta biyu, sai kuma aikin kwata ta Boulevard Tanimun, sai kuma Ecole Mamar zuwa Boulevard Tanimun. Akwai kuma aiki na uku wanda ya tashi daga Chateau Huit Yamai Nyala Ecole Galaxy. Akwai Commissariat Tallage Boulevard Mali Bero, akwai kuma Tallage Boulevard Mali Bero. Akwai kuma aikin pave na Basura ta Basura Nord kenan, sai kuma aikin gota wadda ruwa ke bi wadda ke tashi daga Wadata ta yanka ta yi wajen hilin kokowa cewa da Aren. Sannan kuma akwai matattar ruwa ta yankin inda ruwa ke tattaruwa mai lamba 30 akan hanya mai lamba 27. A cikin wannan tsarin aikin ne da za a yi a cikin unguwanni daban-daban, to akwai hanyoyin da za a rufewa, sannan kuma ana sanar da al'umma da cewa akwai hanyoyin da aka gyara domin ganin za su bi idan za su je wurin bukatunsu.
Su yi aiki da fano da aka saka domin kauce ma dukkan wani cunkoso na ababen hawa. Babban wakili na da'ira ta birnin Yamai cewa da administrator delege Colonel Bubakar Sumana Garanke na kira ga al'umma na su yi ƙoƙari su ba da dama ga waɗannan mutane su gudanar da ayyukan a tsanake da su saki hanya. Idan kana da sana'a kan hanya, to kai ƙoƙari ka tattara ire-iren naka da kanka da kanka domin ka kawo goyon baka gudanar da waɗannan ayyukan. Da fatan ya shiga kunnuwan dukkan al'umma na birnin Yamai da ke musamman wanda ke bisa hanyoyin da suka je mun zana a yanzu. Sai kuma sanarwa ce tamkar cigiya, ana cigiya maga Allah maga annabi. Duk wanda Allah sa ya ga wata baiwa Allah mai shekaru 25, sunanta Wasila, fara ce macen, ta baro gida unguwar Niamey Demil da kira Ballaido to ranar Litinin 31 ga watan uku na shekara ta 2025 kimanin ƙarfe 10 na safe. Ita dai wannan baiwa Allah sabo zuwa ce a nan birni na Yamai, kuma ta zaka ne daga tarayyar Najeriya, tana magana ne da harshen Hausa, kuma tana fama da rashin lafiya na ƙwaƙwalwa. Wanda Allah sa gane ta kuma ya samu labarin ta, to da ƙoƙari ya sanar da danginta, ko kuma ya ƙoƙari a kai ta a kwamseriya ta Niamey Demil, ko kuma a tuntuɓi lambobi 96 97 46 43 ko kuma 94 64 77 lambar 12. Ubangiji Allah ya ba da ikon ganin wannan baiwa Allah. Ma sauraron mu da Sahel, Siraji Tahe shi ke bisa na'urar magana a can bisa littafin kundin rubuce-rubuce Madike Fal. Ni Usaina Gali na shirin labaru na karanto nake fatan Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai ya zamanar da ƙasar mu lafiya, ya ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum.